Assalamu alaikum. So tari, mukan kalli rayuwar manyan mutane, mutanen da sun taka rawan gani a rayuwa, mutanen da sun kai nasara, har sun rubuta sunannakinsu a tarihi, sun yi tasiri, sun samu nasarar rayuwa. Wani lokacin idan mun kalli rayuwarsu, mukan yi sha'awa, mukan iya mu nemi mu ma mu samu irin abin da suka samu a rayuwa na nasara. Kuskuren da yawancinmu ke yi shine, mukan iya tsallake takun da suka bi a rayuwa, mu tsallake matsalolin da suka samu a rayuwa, mukan iya tsallake ɗabi'unsu, sai mu kurum mu aura mu nemi nasararsu a rayuwa. Aikin banza ne. Idan ba za ka iya ba da abin da aka bayar don aka samu nasara ba, kada ma ka yi tunanin samun nasarar. So tari muna da masoya, muna da makiya. Ya mutum zai bari dankon soyayyen shi ya nare a zuciyar masoyansa? Ya mutum zai bar makiyarsa idan sun gan shi ma sai su shiga taitayinsu? Ina son gabatar muna da sunnoni biyar wanda muka samo a rayuwar manzonmu manzon sira sallallahu alaihi wasallama. Wa'annan sunnonin idan ka ɗauke su, masoyanka za su ci gaba da sonka, makiyanka za su yi shakkanka. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Sunnoni guda biyar. Sunna ta farko, taurin kai. Idan ka kafe da abin da kake nema a rayuwa, kada ka bari a yi dama da kai, a yi hagu da kai. So tari idan muka nemi abin da muke nema a rayuwa, har muka ɗau kafa muka daura a kan hanyar nema, muka shiga fagen fama, mutane da yawa ne suke zuwa a hanya. Wasunsu suna iya kawo muna ƙalubale, wasunsu suna iya su zo su gabatar muna da abin da ke da ban sha'awa, amma idan an kwatanta da nasarar da muke nema a rayuwa, ba abu ne mai girma ba. Sai su kawo muna abu kankani, sai su ɗauke muna hankali daga barin abin da muke nema a rayuwa. Kada ka manta lokacin da manzonmu ya soma da'awa, aka bijiro masa da zance, suka ce masa, idan mata kake so, za mu aura maka da mafiya kyau matan garinmu. Idan sarauta kake so, za mu bari ka zamto sarkinmu. Idan kuma kuɗi kake so, za mu bari ka fi dukkaninmu arziki. Sun so su shashancar da hankalin manzo, ya so su bari ya kau da ido daga barin abin da yake nema a rayuwa. A'a, ba za ka yi da manzo wannan ba. Waɗannan abubuwan da suke bashi, ƙananan abubuwa ne idan an kwatanta da abin da yake nema a rayuwa. Ya yi tir da waɗannan abubuwan, baya so. Kada ka bar a ɗauke hankalinka daga barin abin da kake nema a rayuwa. Idan ka dora hankali, ka yi taurin kai ga duk mutumin da zai zo ya janye maka hankalinka daga abin da kake nema a rayuwa. Ka dawwama akan lamarin da kake yi, ka ɗau taku, kada ka ba mutane dama su kau da hankalinka daga takunka a rayuwa. Sunna ta biyu, zancen gaskiya. Zancen gaskiya kamar kibiya ce, duk lokacin da aka harba ta, tana shiga zuciyar mutane. Makiyanka in ba su san ka da komai ba, su san ka da gaskiyarka. Ta sadda idan kai zance, ba za su yi wasa da zancenka ba. Ka bar makiyanka su kasa bacci idan ka yi zancen gaskiya, sabida sun san zancenka babu karya a cikinta. Sabida gaskiya tana da wari, duk inda aka same ta, makiya sai sun kulle hancinsu. Ka bar makiyanka su san cewa kai ba mutum ne da kake zancen asha ba, zancenka ba a wasa da ita. Zancen gaskiya tana ba mutum izza. Zancen gaskiya tana ɗaukaka mutum daga barin duk mutumin da ke neman shi a sharri. Zancen gaskiya babu mai riƙa ta sai mai zuciya mai gaskiya. Allah shi ne gaskiya, mai tare da gaskiya shi ke tare da Allah. Duk inda kake gaskiya, masoyanka za su ci gaba da sonka, makiyanka kuwa za su yi shakkan zancenka. Sunna ta uku, ka saba da tunanin mutane. Idan mutane suka yi tsammanin ga abin da za ka yi, kai kuma ka yi kishiyarsa. Kada ka taɓa bar mutane su san wani abu ne za ka iya yin rayuwa da shi, wani abu ne ba za ka iya rayuwa da shi ba. Wani irin laifi ne idan sun yi maka za ka iya yafe musu, sa'an nan da wani irin laifi ne idan sun yi maka da za ka yafe ba. Idan mutane suka yi tsammanin ga abin da za ka yi, ka saba da hankalinsu. Abin da ya sa, duk lokacin da mutum ya san abin ga idan na yi ma wani ba zai ce kala ba, ba abin da zai iya yi sai dai ya yi hadiyar zuciya. Mutane za su ribaci wannan raunin naka su sa maka ciwon zuciya.
Sabida za su ɗauke ka a matsayin mutumin da ba shi da zuciya, za su raina ka, su mai da kai ba kowa ba. Amma idan suka rasa wani abu ne za ka yafe, wani abu ne ba za ka yafe ba, za su yi a hankali. Kankanin laifi ma ba za su yi maka ba, sabida ai dama ba su san wani abu ne ba za ka yafe ba. Kada ka manta, manzonmu manzon sira sallallahu alaihi wasallam, akwai yaƙin da za a je Fatu Makka, aka yi masa babban laifi, laifin da idan aka samu mutum sai dai ma a kai shi lahira. Duk sahabbansa sai da suka ce ya kashe wannan mutumin. Babban laifi ne, high treason. Amma manzon Allah sai ya saba ma tunaninsu, ya yafe ma wannan mutumin. Kada ka bar mutane su san abin da ka yafe da abin da ba za ka yafe ba. Wannan zai bar makiyanka da mutanen da ke kusa da kai su yi hankali ta sadda ba za su yi maka abin da ba shi ba ne, har su raina ka ba a rayuwa. Sunna ta fudu, ka kewaye kanka da mutane masu mutunci. Ka so mutane, ka ba mutane zuciyarka, amma waɗanda za su kusance ka su zamto mutane masu mutunci. Ba mutuncinka ba ne, ba girmanka ba ne, ka kewaye kanka da mutanen da ba su da mutunci, mutanen da ba su da zuciya, mutanen da ba su da kirki. Tir da irin mutanen da ba za su so ka ba tsakani da Allah. Tir da irin mutanen da ba su da irin tunani mai kyau game da kai. Manzon Allah na kowa ne, yana yafe ma kowa, rahama ne ga dukkanin al'umma. Amma idan ka ga mutanen da ke kewaye da shi, Umar ibn al-Khattab, mutum mai zuciya mai imani, Abubakar Siddiq, mutum mai imanin da ya fi kowa a zamaninmu, ga su Khadija matarsa da sauran manyan sahabbai da su Usman da su Ali ibn Abi Talib. Ka so mutane, amma waɗanda za su kusance ka su zamto mutane masu mutunci. Kada ka manta, makusancinka zai iya yin influencing ɗin rayuwarka. Wasu mutane za su ce, to, sauran sahabban manzon Allah fa ba mutanen kirki ba ne. Kada ka kuskure zance na. Ba dukkanin mutumin kirki ne zai iya zamtowa kirki gare ka ba. Mutanen kirki za su iya zamtowa guba a rayuwarka. Akwai wasu mutanen ba miyagun mutane ba ne, amma rashin dace da rayuwarka da yanayinka zai zamto sharri gare ka. Ta haka ya kamata ka sa hankali, wane irin mutane ne za su kusance ka, kuma kada ka ki mutanen da ba su kusance ka ba, sabida ba dukkanin mutumin da bai kusance ka ba ne mugun mutum ba. Akwai wasu mutanen kirki, mukan iya tarayya da su, amma ba za mu iya yin tafiya da su ba, sabida ba mutane ne da za su zamto kirki a rayuwarmu ba, ko da sun zamto mutanen kirki. Sunna ta biyar, ka yi tafiya da Allah. Duk mutumin da ke son izza, ya bautaci Allah mai girma. Idan mutum ya samo izzarsa wurin abu mai girma, dole zai iya ya mamaye dukkanin mutanen da suke kusanta da shi. Mai takawa ga Allah shi ke sallama lamarinsa ya ba Allah. Mai takawa ga Allah shi ke da garkuwa a rayuwa. Babu inda za a fito maka bayanka ko inda idanuwanka ba su gani ba, wanda Allah ne shi kurum zai iya gano maka. Akwai yaki da yawa wanda Allah zai iya yin maka ba tare da ya sanar da kai ba. Idan kana takawa ga Allah, akwai wani izzar zuciyar da kake tafi da shi, sabida Allahn da kake bauta shi ke nuna wani irin izza za ka yi rayuwa da shi a duniya. Manzon Allah da Allah ya taka, Allah ne garkuwarsa, duk shiga da fitansa Allah ne, wannan shi ya ba shi garkuwa. Idan kana son masoyanka su ci gaba da son ka, makiyanka idan sun ganka su yi shakkanka, ka taka da Allah, ka sa Allah a gabanka, ka yi tafiya da Allah, Allah ya nuna maka inda za ka sa kafa. Wannan ya ishe ka. Sunna ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Salamu alaikum.